Yau ta kai ga idan mutum zai auri yarinya budurwa yana shakkan Allahu a'lamu shine na farko akan ta ko ba shi ba ne. Malam, ba zan iya tuna sau nawa ake min fatawa. Malam, yaro ya ce na yi fatawa, malam, ina tambayan ka, na auri yarinya duka duka wata 3, wata kaza, ga ciki nak ya girma. Wani yaro ya ce, malam, ya ce na ɗauka wallahi ƙoshi ne. Ya ce na ɗauka, ya ce wallahi sai na ga yarinyar tana ta tumbi. Ni ya ce ina ta murna, ni na ga cewa lalle na iya kiwo. Ya ce dukan malam wata 4 da rabi, wata 5, sai na ji yarinya da daddare tana. Ya ce daga ina, me za a yi? Ta ce naƙuda. Ya ce wallahi ba gidan nan ba. Ya ce haihuwa za ki yi? Ta ce haihuwa za ta yi. Ya ce wallahi ba nasa ba ne. Ta ce naka ne wallahi. Aka yi ta buga bala'i. Malam, da aka je aka bincika, ta shigo masa gidansa, budurwa ce fa, da cikin wata 3 da rabi. Haka ya je kwaso ta, tarkace kenan. Shi kuma wannan ka san me? Duk mutumin da kyalkyali, kwalliya, san mace akan kyawunta da kaza ɗinta da wayewarta, kaga mace tana zare ido, ta rangwada gilar garre haka, tana ganin ka kana ganin ta, ka biya hankali. Yar yanga ya kakai ya kakai da yar jaka shi ne ke burge ka, kaje ka ɗebo ta, aka je ka ɗebo bala'i wa kanka wallahi. Aka ta buga rikici. Ya ce shi fa ba ɗansa ba ne. Da abin aka rasa yadda za a yi, na zo na ce ni ma ina goyon bayan ka, ba ɗanka ba ne, billahi azim, ka je ka ce su kwashe kayansu. Tun da dai an bincika an tabbatar, ku je a gwada ɗan. Aka ce gashi wata kaza ne, ta shigo maka da kaya ne gidanka. Yanzu iyaye haka za ku zuba ido ku bari? Kuma wallahi malam, da wasa ake musu zanen nan take koyar zina. To yarinya ce malam, ubanta ya bata tana yawo ba hijabi. An ce mata sa hijabi ustazanci ne, ƙauyanci ne. To ka ƙyale ta. Daga zance fa kawai, daga hira ko taron gidan biki ko a makaranta ana wani taro, ana wani fati, kullum yaro saurayi zai kama ta ya riƙe hannunta ya rungume ta, shikenan sai ya ji hankalinta kawai, sai tafi da ita, sai je kwanta da ita. Yana kwanciya da ita minti 1, 2 ya sa mata ciki, zance ya ƙare. Ba su da wahalar ɗaukan ciki malam. To yanzu abin da yake faruwa kenan, ana shigarwa da mutum 'ya'yan da ba nasu ba a cikin gida. Ƙwayoyi suna da su da yawa, kuma Allah sai yake karya lagonsu, su sha ƙwayar su yi zinan kuma a ɗauki cikin. Yanzu haka za mu zuba ido mu ƙyale? Ba tarbiya, an kori hijabi a gida, an kori hijabi a kasuwa, an kori hijabi a makaranta, an yi kaza, an yi kaza duka. Kuma 'ya'yan sai mu zo mu rene su a garin nan. Duk yarinyar da ta tashi a nan garin Misau ta yi fitsara, ta yi rashin kirki, ƙarshen ta dai ɗan Misau ɗin ne zai aure ta. 'Ya'yanta da jikokin duk 'yan Misau ne. Yanzu 'yan Misau ba za ku tsaya ku sa ido ku kori wannan baɗalar ba? Kuna jin dan kun bar 'ya'yan wasu sun lalace ko kun lalata 'ya'yan wasu, ku samari da ake zuwa gidan sinima, ake zuwa gidan taro, kuna lalata 'ya'yan mutane. Billahi azimu su ne za su zama 'ya'yanku da jikokin, kuma su ne 'yan siyasan nan da shekara 20, su ne 'yan siyasan nan da shekara 30, su ne jagororin garin. Shikenan jagororin ku zama barayi, su zama 'yan zina, 'yan shaye-shaye. To wannan shine consequences da al'umma za ta girba matuƙar tabar sace-sace da shaye-shaye da zinace-zinace suka yi yawa. Matan aure ma yanzu sun koya, mace tana gidan aure wai tana da wai bestie, wai tana da wai sweetie. Ka ji wani suna na banza, bestie, sweetie, best ɗinta, sweet ɗinta, wai zaƙinta. Malam, mace tana da 'ya'ya uku, huɗu, biyar, tana da yaro saurayi matashi da in mijinta ya bata mata rai sai ta je kwanta da ita ya biya mata buƙatarta. Wallahi matarka ta ɓata ma rai tana fushi, kai kai ka gane kanta. Wallahi da ta kira wani yaro suna yin hira, in ya ce ki haƙuri, turo mun bidiyon ki, in yi mata abu kaza abu kaza, wallahi sai ka dawo ka tarar tana dariya. Shine masoyin, kai kuma banza ne kawai, baka da aiki sai neman masara. Bari in dakata malam, na san yanzu Allah zai sauke, abubuwa sun yawa ba lokaci, kuma maganinka da baka zo da wuri ba wallahi shi sa ne na cinye maka lokacin naka. Bari in dakata a nan, insha Allah gobe za mu sake haɗuwa. Abinda muka faɗa na daidai Allah shi ba mu lada, wanda muka yi kuskure ko tuntuɓan harshe ina neman afuwar Allah.